نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna Juma'a 10 cif cif ga watan Safar, ba'da hijratin Nabiyyi sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1448, daidai da 24 ga watan 7, 2026. A karatu daga nan Masjid Alhaji Musa Mai Gandu rahimahullah da ke Bukuru, Jos South, Plateau State. Muna nan cikin Al'adabul Mufrad na Al'imam Al-Bukhari, bab husnul khuluqi idha faquhu. Za mu tashi hadisi na 291. يقول الإمام البخاري: حدثنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة عن زياد بن علاقة عن أسامة بن شريك قال، daga Usama ibn Sharik. Usama ibn Sharik, kamar da Ibn Hajar yake faɗa cikin Taqribut Tahdhib, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yake cewa: kuntu inda nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance wata rana a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waja'atil a'rabu, kuma ga laraban ƙauye sun zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ta wata riwaya ta Abu Dawud ya ce: ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallama wa ashabuhu ka'annama ala ru'usihim at-tayr. Ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke gurin, kai ka ce tsuntsaye ne akan kawukansu. Kowane sahabi kaman tsuntsu ne akan shi. Yace: fa sallamtu thumma qa'adtu. To asalin kissan ke, sai da ya zo sai assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ya zauna. To sai ce faja al-a'rabu, a riwayan Abu Dawud kenan. Amma ne ce waja'atil a'rabu ya halatta, kamar da Allah ce qalatil a'rabu amanna. To ja'atil a'rabu, sai Laraba suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, min hahuna wa hahuna, sai tuttulowa suke ta yi, wannan ya taho, wannan ya taho, wancan ya taho. Shine ce waja'atil a'rabu nasun kathir, sun zo da yawa, min hahuna wa hahuna. Fasakatan nasu, sahabbai da suke gurin kowa ya shiru, la yatakallamuna ghairuhum. Yanzu an bar fagen kawai ga Laraba, domin Allah ce: ya ayyuhal ladhina amanu la tasalu an ashiya. To don nan ba sa so suna tambayoyi, sun fi son bako ya zo ya ta zabga tambaya, su kuma su kasa kunnuwan suna ta jin me Balarabe yake tambaya, me manzon Allah yake amsawa sallallahu alaihi wasallam. Ji, wannan yana nuna maka ladabin sahabbai. Yanzu ladabin su na farko, ya ce da ya zo ya sallama ya zauna, ka annama ala ru'usihim at-tayr, kowa a cikin su kaman tsuntsu ne a kansu. To kuma ba sahabi ɗaya ke siffata su haka ba. Da yawa zaka je ce a na zo, ce a ka annama ala ru'usihim at-tayr, kuma ga sun yi shiru. Okay, a majalisin manzo Allah ba irin kabarbarin nan da ake sallallahu alaihi wasallam, yanda mu ake a filayen wa'azuzzuka. Shin sahabbai haka suke wa manzon Allah? Yau mu daina rudan kanmu kace sunna sak, haka manzon Allah yake faɗa, sunna sak, sai sahabbai su ce bid'a sam, haka suke yi. Alaji kan malam, alaji kan manzon Allah, ala ba da lada ya Rasulullah, haka suke ihu a gaban ji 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 ji. Fasakatan nasu la yatakallamuna ghayruhum.
Su wanda suke in birni ba wanda yake magana, kowa ya shiru. To mu irin yadda muke din gaskiya ba shi ba ne sunna. Maganan gaskiya ke, ba shi ba ne sunna. Sunna shine kawai a majalisi a lizimci shiru da huɗu. Yawwa, musamman alaramma ma yana karatun Qur'ani. To ina aka samu sai gari ya waye, ala kai hajiya Makka, waye waye, ranka ya daɗe, alaji kan hajiya, waye waye. Ina muka bar wa idza quri alqur'anu fastami'u lahu? Ko banda mutanen Najeriya ne? Okay. Ko banda Jama'atu Izalatul Biɗa ya Iqamatus Sunna ne? Banda su a cikin ayan fastami'u lahu wa ansitu, wa ansitu. Allah mu lizimci shuru. To saboda me? La'allakum turhamun. Wannan kuskure ne, yajibu an tusahha, dole sai mun gyara shi. Ai ana ganin wa'azozi na Larabawa da mutane daban-daban, amma yanda muke yi din ba haka suke yi. Musamman mutanen Saudiya, alhamdulillah, ka ji shiru, kowa ya sa shimagin shi yayi haka, maybe kuka suke fa, amma ku sai ihu kawai. Maybe a gurin wa'azin kaka ba wanda ya kwalla ko ɗaya, ko ɗaya ba wanda ya kwalla. To sai na dariya, ko mutum zai tuntsire saboda dariya. To kaga irin wannan fa ya kamata mu gyara. To faqalu ya Rasulullah, tambaya ya Rasulullah, a alaina harajun fi kaza wa kaza? Sun fara tambayoyi, wai ya Rasulullah, akwai laifi akan kaza da kaza, fi ashiya min umurin nas, a cikin al'amuran mutane wanda la ba'sa biha, wanda babu laifi. To amma suna tambayar su akwai laifi ne kaza, akwai laifi ne mu'amala da kaza, akwai laifi ne? Fa qala sallallahu alaihi wasallam, ya ibadallah, ya ibadallah. Yanzu ka sa ya zai tafi, in ma ka cire ya ce ibadallah. In ka ce ibadallah, yani ya ibadallah, wada Allahu al-haraja, Allah ya sauke mana kunci. Ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sanya mana kunci a addini ba. Kuma annabi sai ce inna hadha ad-din yusrun, addini gaba ɗaya sauƙi ne. Walan yushadda ad-din ahadun illa ghalabahu, ko ba wanda zai tsananta addini fa sai addini ya rinjaye shi. Illa imra'an, sai dai mutumin da iqtarada imra'an zulman, yani bil ghiba. Yace ifta'ala, iqtarada yani ifta'ala min al qarad wa huwa al qat, ya yanki naman mutum, ay nala minhu qita'atan bil ghiba. Al ghiba kuma ya gaya mana dhikruka akhaka bima yakrahu, ka ambata ɗan uwanka da abin da baya so, shine ghiba. Kuma mun ƙware wallahi ana ta yi. In dai an ɗan zauna a majalisi, cewa wane bai kyauta ba, malam wane ma bai kyauta, lecturer wane ma ai ɗan bala'i ne, kai ai bai kyauta, ai baya kyauta mana yi. Su kuma ɗaliban ilimi jarabawan suke, malam wane bai kyauta ba, malam wane ma ba shi da hadda. To kai kana da shi ne? Eh, malam wane ma ya kuskure guri kaza da kaza, malam wane ma kaza kaza, surutu dai sai mun yi. To sai dai mutumin da ya riba shi wannan Allah bai yafe ba fa. Fa dhaka alladhi harija wa halaka. To wannan fa shine yake da laifi kuma ya
Riba.
Qalu ya Rasulullah. To kaga daga nan sai mu kama bakunan muke. Yanzu akwai kwadaitarwa akan hifzul lisan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hadisai masu yawa akan kwadaitarwa akan kiyaye harshe. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyaskut ko aw liyasmut. Faɗi alkhairi ko kai shiru shikenan. Yace man samata naja. Annabi sallallahu alaihi wanda ya shiru ya kuɓuta. Ya ga Mu'adh, kuffa alayka hadha, kama wannan. Ce ya Rasulullah, ana kama mu da abin da muke magana da shi? Ce a thakilatka ummuka.
Ai ba abin da yake kai mutum a dankwafar da shi akan fuskar shi a wuta fa sai abin da harshen shi ya girba mai. Sai kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ballaga risala. Kawai zan kame in kame, in na ga kuma zan yi ta surutu to shikenan. Ga cututtuka da yawa, cututtuka sun fi 80 a cututtukan harshe wanda ba za ka je jut amma maganin su ba, ba san su ba ma, ba su san su ba. Wannan sai ka dawo littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji ya allazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin, ce as-sukhriya min amradil lisan. Ya ayyuhal ladhina amanu jitanibu kathiran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm wa la tajassasu, ce wa la yaghtab ba'dukum ba'dha. Al-ghiba, al-ghiba. Fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar. Ji tanhar min amrad al-lisan. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin. Uffin wata cuta ce akan harshe. Suna nan da yawa amradul lisan, wallahu almusta'an. To lalle mu kame, in kai shiru ka ambata Allah ka kuɓuta. To Annabi sallallahu alaihi wasallam qalu ya Rasulullah, tambaya tambaya Rasulullah, ana tadawa ya Rasulullah, za mu iya yin magani ko kuma dogaro ga Allah ya wadatar? Qala na'am ya ibadallahi tadawaw, bayin Allah ku yi magani babu laifi. Fa inna Allah azza wa jalla lam yada da'an, yani lam yakhluq da'an, babu wani cuta da Allah ya halitta illa wada'a lahu shifaa, sai dai sa mai magani. Kenan wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma ya ta bulayi, ya ta cin kuɗin mutane. Da wannan muna da buƙatan akhlaqut tabibil muslim, tabibul muslim, mai magani. Ana cewa Islamic chemist, amma an ka shiga duk batsa ne a gurin fa. Cewa ya Islamic chemist kuma haka da tsiraici fa, da tsiraici fa. Ce hadha la yajuz, ittaqullah, ittaqullah. Ya kuma Islamic, ha kuma ya ce Allah ya ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Ya kuma wannan tsiraici haka, kuma tsiraicin na mata musamman. Ya Islamic yake kuma haka? Allah ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Kuma yawancin masu magani kuma ba sa tsoron Allah. Ha, matsalan kenan, ba sa tsoron Allah. Imma ta hanyar cin kuɗin mutane, shi ya san maganin bai san kanshi ba, kawai sai ɗirka mutane, sai a kawo dubu kaza, kawo dubu kaza. To sai an ji tsoron Allah fa. Yanzu duk abin da ka ci za ka zo ka yi bayani, za ka zo ka yi bayani. Sai ka ga mutum wallahi Musa in ya shiga irin wannan layin, ce to sai a hankali. Ya ce a Alhaji wane, wane ya damfare shi kaza, ce a wane ya ce a kawo 100,000 kaza, wai za a sai turare iri kaza. Ce a wannan turaren nan ba 3,000 3,000 ake sayar da shi ba. Da shi kuma zai ce Alhaji wannan turaren fa yana da tsada, sai mun tura Kano za a yi aikin nan fa, nawa nawa ne? 50,000 50,000. Ce to Alhaji yana son waraka sai bayar. Sai kuma daga can wani ya zaga ce Alhaji wannan 3,000 3,000 ne fa. Kaga to wallahu musta'an. Yana dai buƙatan sai mun ji tsoron Allah. Za mu zo mu karanta kaɗan akhlaqu at-tabibil muslim. Yace to na'am ya ibadallahi tadawaw, ku yi magani. Fa inna Allah azza wa jalla lam yada da'an, bai halicci wani cuta ba illa wada'a lahu shifa'a, sai da ya sa mai magani. Kaga duk wani cuta kenan akwai maganin shi. Yana ce kawai ba mu sani ba ko ba mu gane ba, shikenan. In hankalinmu ya kai akwai lokacin da za a ce a wannan ga maganin kaza. Qalu ghayra da'in wahid, banda cuta ɗaya. Qalu wa ma hiya ya Rasulullah? Kaji daman a Arab Ina son zance, zance, surutu. Shi kuma ya iya biyar da su, alhamdulillah. Sai ya ce alharamu, tsufa. Tsufa ba magani. In lokaci yayi sai ka tsufa, sai ka yi furfura, ka ta dyeing ko ka sa menene ma dai sai ya nuna. Jikin sai ya nuna ce a wannan ya tsufa. In an ce ya yi gudu, da shi ne coach, yanzu kuma Allahul musta'an. Da shi ne striker a cikin fili, to amma yanzu fa ya tsufa. Wani ya ce a ya ga Maradona, ya tsufa can can can. Wai kamar yana bani ko tana bani labari, wai Maradona, wai wani mutum ɗan Argentina nan waye wace, okay, ke ma baki san ma suna, okay, Maradona fa ake ce mai. Je, okay, haka ne fa, haka ne fa. Wai an gan shi a World Cup ya tsufa, to kaga ko? Amma da fa a fili, ai. Sai dai me? Tsufa ba magani. Qalu ya Rasulullah, ma khairu ma utiya al-insan? Wanda shine mahallu shahid. To me mafi alherin abin da Allah zai ba mutum? Kuɗi ne? La. Kuɗi alheri ne. Wa innahu li hubbil khairi. Okay, kuɗi ma Allah ce mai alkhairi, amma ba shine mafi alkhairin ba. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Okay, ya ce mana kuma kutiba alaikum idza hadara ahadakumul mautu in taraka khaira. In mutum ya bar kuɗi, to shikenan, alwasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'rufi haqqan 'alal muttaqin. Kuɗi alheri ne. Lafiya, imani alheri ne babba, tsoron Allah. Yanzu kuma akwai kyawawan ɗabi'u. Kaga kyawawan ɗabi'u duka su imanin sun shigo, su tsoron Allah, su ihsani, duk sun shigo cikin umbrellan kyawawan ɗabi'u. Sai Annabi sai ce a khuluqun hasan, kyakkyawar ɗabi'a. To kaga mahallu shahid a babin mu a nan shine me? Kyakkyawar ɗabi'a. To amma hadisin kuma ya shiga babin me? Magunguna. Okay, da wannan za mu samu Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin Zadul Ma'ad fi Hadyi Khairil Ibad. Yo yayi mana musamman at-tibbu an-nabawi. At-tibbu an-nabawi. Yayi maganganu masu kyau dangane da at-tibbun nabawi. To daga cikin hadisan da ya kawo amma a wannan babin akwai wannan hadisi na Usama ibn Sharik. Amma ya ce faslun, in karanto hadisan da ya kawo musamman akan magani. To sai mu je mu ɗauki akhlaqut tabibil muslim. To ya ce faslun, rawa Muslimun fi sahihihi min hadisi Abi Zubair an Jabirin ibn Abdullah, daga Jabir ibn Abdullah, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, likulli da'in dawa'un. Amma zaka ga masu maganin gargajiya, hadanallahu jami'an, suna zabga ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ka ji ya zo da speaker shi guda ɗaya fa, amma ta fi ta Baba Tandan nan fa ƙarfi fa. Guda ɗaya speaker kawai, guda ɗaya. Sai ya rasa wani karama suke da shi ne ko menene, Allahu a'lam. Sai ya ce li kulli da'in dawa'u, li kulli da'in dawa'u. To ko me dawa'u? Sai ka ji suna ta zabtaro hadisai mawdu'ai, hadisan ƙarya. Sai ka ji ya ce kuma a Sahihul Bukhari, wai a mujalladin farko, shafi na kaza, wai manzon Allah ya ce kaza kaza maganin ciwon ido ne, maganin kaza kaza ne. Kai malam, ittaqillah. To ga Sahihul Bukhari, buɗo mana. Buɗo mana shi. Ya kamata a ce akwai hizba, irin wannan hizba su ne za su dinga dealing da su. Ya zo ta zabga manzon Allah ƙarya kawai. In ya zo kasuwa kuma ya ta batsa, wani tun daga safiya har sai kasuwa ta tashi kawai batsa yake yi. Inda shi ɗan bunsuru ne. Okay, ya mayar da mu ma 'yan bunsuraye. Ba mu da aiki sai aikin bunsuru da 'yar akuya, shi kenan. To, wai mu musulmai aikinmu kenan kawai. Aikinmu kenan kawai. Mu 'yan bunsuru ne, shi kenan. A ya kamata kai. Don za ka yi tallan maganin ma ba irin wannan ya kamata kana faɗa na shi da bakin.
Kai zaka ji kaman ka nitse a ƙasa. Shi kuma ya zage yana ta bayani, wallahu almusta'an, ba kunya, wallahu almusta'an. Daman imani da kunya suna haɗe, don an zara ɗaya ɗayan ma baya ya tafi shikenan. Likulli da'in dawa'un, likulli da'in dawa'u. To fa idza usiba dawa'u da'a, fa idza usiba, ji dace. Yanzu maganin ka sha sai ka dace. Don nan ka duba su likitoci da suka karanci al'amarin, akwai prescription da za su bayar, ce to wannan a sha ƙwaya kaza, to a haɗa shi da kuma ƙwaya kaza, a sake haɗa shi da ƙwaya kaza. In malaria ne ya ji an baka kaman guda uku huɗu, to kuma ka sha aka dace sai ka ga an gama. To amma malaria tana ta damunka, sai ka sha anti-malaria kawai, baka haɗa ko da paracetamol ba, ba su cipro, ba kaza ba kaza, sai ka ga ciwon ana ta yi ana ta yi, amma kuma to ka duba dace. Fa idza usiba dawa'ud da'a, idan magani ya dace da cutar, to shikenan bara'a bi iznillahi azza wa jal. Kaga laysa bi izni dawa, la, bi iznillahi azza wa jal. Imam Muslim ya kawo shi a Kitabu Salam, babu likulli da'in dawa wa istihbabu tadawi. Hadisi na biyu cewa fi sahihaini, a cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, an Ata an Abi Huraira radiyallahu anhu qala qala sallallahu alaihi wasallam ma anzala Allahu min da'in, babu ta cuta da Allah ya saukar, illa anzala lahu shifa, face sai Allah ya saukar mai da magani. Kaga wanda ya sani ya sani, wanda kuma bai sani bai ta bulayi. Na uku shine cewa fi Musnadil Imami Ahmad, wannan hadisin kenan. Mana Imamu Ahmad ya rawaito shi, Ibnu Majah ya rawaito, Abu Dawud ya rawaito, Tirmidhi ma ya rawaito, sannan ga Imamu Bukhari a nan ma ya rawaito a cikin Al-Adabul Mufrad min hadithi Ziyad ibn Ilaqa an Usama ibn Sharik. Okay, kaga mun fi sani wancan Usama ibn Zaid, wannan kuma Usama ibn Sharik sahabi ne kamar yadda Ibn Hajar yake faɗa. Qala kuntu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam وجاءت الأعراب فقالوا يا رسول الله أنتداوى؟ قال نعم يا عباد الله تداووا، kuyi magani, fa inna Allah azza wa jalla lam yada da'an illa wada'a lahu shifaan ghayra da'in wahid. Qalu ma huwa? Qala al-haramu. Kuma hadisin ya ce wa fil babi, irin wannan hadisin, an Ibn Mas'ud da Abu Hurairah da Abi da Ibnu Abbas, duk sun rawaito irin wannan hadisin. Wa fi lafzin, a wani lafazi na Imamu Ahmad, inna Allah lam yunzil da'an. Okay, cutan asali Allah ya halice take. To Allah babu wani cuta da ya saukar illa anzala lahu shifaa, sai ya saukar mai da magani. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Wanda ya sani ya sani, wanda kuma ya jahilta sai ce a wannan ba harka ta bace. Kaga shi ya jahilta, ce aje gurin wane, a ce shi kuma wane din Allah ya mai budi. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. To in na kasance na jahilci magani, don ji tsoron Allah, in ji tsoron Allah, kan zo yana ci ma mutane kuɗi da gangan, kuma ni na san ba harkata bace, ban iya ba. Okay, Abu Sa'id, amma shi ya gwada ne kuma an samu saukin, alhamdulillah. Mai unguwa ne kunama ta harbe shi, sai kuma sun yi maganin da za su yi, kunama bata saki mai unguwa ba. Ce ga bakin da suka zo, mu je gurin su. Ce a eh, ina da magani, amma ba zan yi ba sai kun sa mana ju'ili, sai kun sa me za ku biya mu. Suka ce za mu ba ku awakai 30. Ce to shi Abu Sa'id kawai je yana karanta Fatiha gurin da kunaman ta harbe shi, karanta Fatiha sai ya tofa, kuma sai Allah ya warkar da shi. Suka ba su awakai 30. Kaga da sun ba su masauki, ai bare tambayi ju'ili ba.
Do me I do you. Suka karɓi awakai 30, ce kar mu taɓa fa sai mun je mun gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce to kai dama wa ya gaya maka Fatiha magani ce? Ce ni ma ku bani rabo na ci, ku bani rabo na. To kaga alimahu man alimahu wa jahilahu. Kuma ba wai zaka ce ka san komai ba, a'a, akwai abubuwan da ba harkanka ba ne, wani kuma ka san shi. To wanda ka sani din ka iya ba mutane, ka iya sauƙaƙa musu, to da izinin Allah kai ma sai Allah ya sauƙaƙa maka. Wa fil musnadi min hadith Ibn Mas'ud yarfa'uhu: inna Allah azza wa jalla lam yunzil da'an illa anzala lahu shifaa, alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Yana cikin Musnad Imam Ahmad. To sai ce wa fil musnadi was sunani an Abi Khizama qala qultu ya Rasul Allah, ara'aita ruqa nastarqiha? Ya Rasulullah, akwai ruqiyan da muke tofi, wa dawa'un natadawa bihi, wa tuqatan nattaqiha, hal taruddu min qadari llahi shay'a? Wai tofin da muke yi da wasu magunguna da wasu kariya kariya. Faqala hiya min qadarillah. To ita ma kaddaran Allah ne. Ka sha magani daidai kafin abu ya kama ka, shikenan ya zama rigakafi. To don kenan akwai hadisai da shi Ibnul Qayyim ya buɗe babin ko littafin da shi, ma'ana at-tibbu annabawi. To shi yana cewa wa kana ilaju sallallahu alaihi wasallam lil maradi thalathatu anwa. Rashin lafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗaukan matakai uku ne. Na ɗaya, al-adwiyatu tabi'iyya, magunguna na ɗabi'a, mana kama ce sassaƙen kaza ko zuma ko habbatus sauda, makamancin haka. Sai kuma al'adwiya al'ilahiyya, shi kuma ruƙiya ne, karatu ne. Karanta mutum Fatiha, alhamdulillah, karanta mai Amana Rasulu, Ayatul Kursi, mu'awwidhataini, sai kaga ya warke da izinin Allah. Sai ce kuma bil murakkabi min al amrayni. Okay, ka sha magani a maka addu'a, to da izinin Allah sai kaga mutum ya samu dace. Al-Imam al-Bukhari ya ce kitabu tib. Wannan kitabu tib zaka same shi littafai daban-daban, kamar yadda na ce at-tibbun nabawi. Imam Zahabi shi ma yana da at-tibbun nabawi. Okay, shi ba mu san nashi sosai, an fi sanin na Ibn al-Qayyim. To kaga at-tibbun nabawi, al-Hafiz Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad az-Zahabi, to shi ma ya zuba karatu akan at-tibb. Shi ya shiga kowane fanni kaga shi wannan fannin ya sani ne. Alhamdulillah, akwai baiwa, dan baiwa ne. Mu je akhlaqut tib, akhlaqut tabibil muslim, ɗabi'u. Na ɗaya, ga ɗabi'u kaman guda 9 zuwa 10 zuwa 15. Ɗabi'a ta farko, Allah mu ji ɗabi'un mai ba da magani. Kada ya zama wai hamminka shine mai kuɗi. Okay, wannan wata muhadara ce da nace a samu naka 27 ga watan Sha'ban, ga takaddan 1436, 1436. To kaga yana da kyau kana rubutu. Ce okay, a wannan hadisin akwai maganan tib, to ai ina tuna na yi wata muhadara, ke ina takaddan take? Kuma yana bincika sai gata. Na ɗaya, alihtisab, neman lada a gurin Allah. Za ga wasu masu magani ba sa damuwa da kuɗi. Mafi yawanci dai kawai to ɗan ba da abin da ya samu mana. In ka kawo 500, ce to ga canji mana. Ce wannan ma sai an ba da canji. Ce a da Allah ka karɓa mana. Ce a da Allah bar shi mana. Ce okay. Alihtisab. Okay. Domin mara lafiya yana buƙatan taimako. Man naffasa an muslimin kurbatan min kurabi dunya, naffasa Allahu alaihi kurbatan min kurabi yawmil qiyama. To yana da kyau ya zama kana ƙoƙarin man yassara ala mu'sirin, wanda zai sauƙaƙe wa mutumin da yake cikin damuwa, ƙunci. An taho da mutum ranga-ranga, ya ce to ba zan taɓa shi ba sai kun ajiye 150,000.
Ce kai likita, ka ji tsoron Allah ma. Ce ba ruwa na fa, ba ruwa na fa. Ku aje min 150,000 ko ni ba, ko ku fita min da shi daga asibiti. Ce wannan tabibul muslim kenan. Ta yanda kuma wanda ba musulmai ba ana tafiya da shi a ce ayi emergency da shi, ba maganan kuɗi suke fara yi ba, ba maganan kuɗi ba, ayi emergency da shi, sai kuma fara maganan kuɗin daga baya. To almuhim alihtisab, neman lada. Okay, musamman ruqiya, kaga ruqiya shi zaka karanta mutum abin da ya sawwaka ne, maybe Fatiha, maybe kuma a cikin ruwa, ce a kawo ruwa, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, an gama. Ce to mace akwai yar uwarta ne a gurin, akwai mace, to ɗibi ruwan nan sa mata a fuska, shafa mata a fuska, a'a, yayyafa mata. To sai ka ji tana tsoron ruwan, ruwan tana tsoron shi. Ce sha, sai ce ba za ta sha ba. Ok, akwai aljanu a jikin take. Ce watsa mata, ana watsa ya kaga wu, ce a sai kaga abin mamaki. Yanzu ba wani hayaki fa. Amma can mutanen da ba sa tsoron Allah sai ce wai bokanci. Kaga Allah ya isa. Yanzu Fatiha ita ce bokanci, kuma Allah yana ta tona musu asiri. Yau mutane suna ta gane ina suka dosa da sunan sunna kuma. Ji yanzu Fatiha tsakani da Allah me na sihiri a gurin? Sai a ce sun zama bokaye, ai yan aljanu kenan. Ce okay, yan aljanu ko a ƴaƴan mutane dai, mu ƴaƴan mutane ne ba ƴaƴan aljanu. Sai ka ji maganganu dai da ba su dace ba. Wallahu musta'an. To kaga irin wannan ne, sauƙaƙa sauƙaƙa. Na ce a to sai an bani 50,000. Sai to kai fatiyan da aka karantar da kai nawa ka biya? To ɗabi'a ta biyu, ad-da'watu ila Allah. Mai magani ya kasance yana da da'awa, da'awa ila Allah ta'ala. Dubo wani yaro can da boka da sarki, eh mun san dogo kisa. Ka duba wannan yaron yanda yake da'awa. Lokacin da bafade nan ya zo gurin shi ya makance mai magani, ce ni bana warkarwa, wanda yake warkarwa shine Allah, shine Allah. Inda za ka yi imani, kaji, inda za ka yi imani. Yau shine abin da missionary suke mana ke. In mutum ya je ba shi da kuɗi, ce to in Jesus name Jesus zai warkar da kai. Yanzu aka kawo 500,000, sai su zabtaro mai kuɗin da shi sun san ba zai iya biya, kuma sai a bashi takarda ya taho Baba Tando, 500,000 gashi nan. Sai to ai mu ba mu san ka ba, kai ina kake ne? Zai ce yana kwamfanni. To a nan zai samu taimakon 500,000? Zai wahala, zai wahala. To ya je babban masallaci. To duka taimakon an tara maybe 100,000, 5,000 ne da naira 50, duka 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 duka. To ya buga ya buga, sai ya koma can. Ce to ai duka kuɗin da ka samu kenan gurin yan uwan naka? Sai a gurin yan uwan naka duk abin da ka samu kenan. To kuma ba yanda za a yi ne. To za mu maka, Jesus zai taimake ka. Kaga ko za ka ga mu'jizan Jesus. Ya ce to a bashi gado, a bashi gado, a fara mai magani. Sai kuma su ce to kai ka dawo addini, ka ga addinin naku ai ka gani, ka je gurin yan uwan naka sun taimaka maka da menene? Sai a dinga kawo mai abinci, dinga bashi kuɗi. To daga nan lokacin kuma zuciyar ta karkace, shi kenan. Ka duba ya suke ma Fulani, the same hanyar da suke bi ke. Mu kuma mun tsaya wai sai faɗa akan sallama ɗaya, sallama biyu. In Ramadan ya kusanto, tahajjudi ana yi ne ko bidi'a ne, abin da muka iya kenan. Amma su suna ta yaƙi fa, suna ta yaƙi. Mu kuma muna nan muna ta faɗa da juna. To ad-da'watu ila Allah. Shi ba faɗa ya ce a to shikenan zan yi imani, kuma yi imani har zuwa ƙarshen kisan dai. Allah ya kuna hammukal mal. Okay, kada ya zama damuwarka kuɗi, kuɗi, kuɗi. Ka duba yaron nan an taro mai dukiya mai ɗimbin yawa. Ni ba ni ne mai warkarwa, Allah ne mai warkarwa. Amma da za ka yi imani sai roƙa maka Allah ya warkar da kai. Kaga bai sa hankalin shi ma kwata-kwata akan kuɗi ba. Na huɗu, an yutqina amalahu.
To kai me ka iya ne a likitancin? Kai da zama mai maganin gargajiya. Yanzu sabara, sabara tana maganin cututtuka guda 20. Ita duka aka kulla. Mai ciwon ido ma ya zo a bashi sabara, mai ciwon kai ma ya je a bashi sabara, mai ciwon yatsa ma dai sabara, ce a mai gudawa ma dai sabara, a'a, mai hawan jini ma, mai ciwon koda, duk jifa sabara, sabara duk ita kadai. Kuma duka wannan kai har yaron kaman yana gagara, ce okay, gagara ya ka zo za a bashi sabara insha Allah. Mai fitsarin kwance ma duk ce kai za ka tashi ka bar mana unguwa koya. Kuma ba wanda zai mai magana, ba wanda zai mai magana. Kuma ya zo ya cika ku da surutu, zai fara wa'azi ne tukunna. Kai za ka ɗauka fi sabilillahi ya zo ya karantar da ku addini, ashe yawa ya zo tallan sabara ne. Yanzu sabara shine duka yake wannan magungunan. Allah ya kamata wakilan unguwa su dinga tsaye da musu, ce da Allah kai kai, wa baka izini ne ka zo nan? Da Allah na ɗaya ka sabara shine duka yake wannan magungunan. Kai daga ina kake? Ina lasisin masu maganin gargajiya? To maybe ma ba shi da shi. An yutqina amalahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce inna Allah yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutqinahu. Allah yana so idan mutum zai abu ya inganta shi. Okay, kai ka iya abin da ya shafi diabetes ne, to ka kware sosai mana. Zaka akwai asibutuka kawai diabetes suka kware. Ce okay, wani kuma ya kware wajen ɗori ɗori. Zaka kuma ba ya karanta ba ne, ɗori kawai. In ya ganka ya haka ya kafan ka ce kai me ya faru haka? To zaka ga kawai in ya kakkama ya sai ka ga kuma an gyara fa. Ce okay. To shi ya kware a wajen ɗori. Eh, wannan ya kware a wajen kaza. To Allah yana son haka din. Kuma inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Na biyar, an yushida al-marid ila al-ilaj bil umuri al-warida fi shar. Yau ka shiryar da shi zuwa ga abin da ya halatta shari'a. Ya ce to a yanka bakar akuya, a yanka kaza, ya la la la. Na shida, at-taqwa fil umuri allati yustasharu fiha. Yau ya ji tsoron Allah cin abin da ya aka neme shi shawara, khasatan ma ya ta'allaqu bi huquqin nas. Kada je yana shiga ya bata al'amara, ya bata zumunta. Ja wannan matan ai maiya ce ta kama ta. To maiya wace ce? Ya ce akwai wata tsohuwar kakarta, Tana wani lungu a can wani guri. To kaga sai ta zuba musu ƙarya kuma su yadda, sai a kama tsohuwa kuma ta duka, ai maiya ce, maiya ce, alhali kuma ita bata san komai ba. An yatajannaba fi ilajihi ma yahrumu shar'an. To duk abin da yake haramun ne a shari'ance, shi at-tabibul muslim ya nisance shi, kamar magani da giya. Inna Allah azza wa jalla, inna Allah anzala ad-da'a wad-dawa wa ja'ala li kulli da'in dawa fatadawaw wa la tatadawaw bi haram. Ce kada ku yi magani da haram. Ce to ai maganin ka ɗin nan in ka kurɗi giya ai an gama. Ce giya kuma ai wannan haramun ne. To kada ai magani da haram. Kada ai magani da haram. Na takwas, Allah ya ja'ala al-marid mahalla tajribatin lid-dawa aw al-amaliyya. Musamman likitoci, kada ya sanya mara lafiyar nan shine za a dinga gwaji akan shi. Bari mu gwada mu gani. A gwada akan wa? Akan tsoho za ku gwada? Sai bari mu yi wannan fiɗan, za mu gwada akan wannan mara lafiyan. Da gangan kawai sai a zo a feɗe mutum. Ji a Najeriya fa, a Najeriya fa kawai sai a feɗe mutum, sai a ce wai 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 yana da appendix, yana da menene, yana da menene. To kuma ina abin da aka fitar ɗin? Uhu. Ka ji abin mamaki, za a ce an feɗe mutum kuma sai a ce an sace mai ƙoda guda ɗaya. Ji a Najeriya fa, a Najeriya fa. Kuma sai a ce an kulle mutum wata 6 a kurkuku. Wannan laifin wata 6 ne? Ji. To dalla likitocin sai sun ji tsoron Allah. Yau za ka fara operation, kar ka gwada a kan mutum.
Yau samu wata dabba can ka siya, ka gwada a kanta. An feɗe sai ka yanka sai ka ci, ya halatta. Amma ce za ka gwada a kan mutum, za ka ji labaruka daban-daban marasa kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-muslimu akhul muslim la yazlimuhu. Musulmi dan uwan musulmi ne, saboda haka kar ka zalunci dan uwanka musulmi. Kuma ya ce wa man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Abu na tara, okay, shi din ne na tara, an yakuna fi hajati ikhwanihi. Ce waye mara lafiya ne, me yake buƙata ne, bar aikinka ka zo ka biya mai buƙata. Ba shi da kuɗi, ce a je a mai test, ga kuɗin a kuɗi na. Ce okay. Ba shi ba kuɗin magani, a kuɗin ba shi magani a cikin pharmacy nan. Ce okay, wannan shine at-tabibul muslim ke. Amma at-tabibul muslim shine mai son kuɗi, bai yi ba fa. Kuɗi, kuɗi, kuɗi. Wani likitan sai ya ɓaɓɓalla magungunan da zai baka, duk da cewa mu ma akwai laifinmu, amma duk da haka ɗin shi ma akwai laifin shi. Me yasa bare baka a sachet ba? Ba zai iya ba. Saboda me? In ya ƙare ka dawo guri naka siya. Kuma in ya dawo ɗin zaka samu naka ya fi tsada. In ya je pharmacy akwai rangwame. To ya zai barka ka je pharmacy? Shi kuma yana son kuɗi. Kaga likita ko? Kuma wai at-tabibul muslim. Ya kamata ka bashi a sachet. Ce Allah, in maganin ya ƙare ka dawo. To musamman ka mai sauƙi, ina zai je kuma? Tsakani da Allah, ina zai je? Ka mai sauƙi, ko ya je pharmacy zai samu maganin ya fi naka tsada. Ina zai je? Ce a baba, wannan maganin kyauta ne, bismillah kawai. Ce likita, Allah ya maka albarka. Ji an sallama wani dattijo a wani asibiti can kafin Bauchi Junction. Ha, ya ce Allah, likita, Allah ya maka albarka, likita mun gode. A to kaga likita ya kyautata mai ke. Ce okay, likita Allah ya maka albarka, likita mun gode. Ce okay. To kaga ka samu sauƙi dole zaka dawo. A likita, wannan maganin ya kare. Ce a to baba, ka zo mana kawai ka gaya mana kawai, za mu rubuta maka kyauta mana, kyauta za mu baka maganin. Musamman akwai masu hali, ya kamata suna ajiye wasu maƙudai a gurin likitoci amintattu. Ni likitan ya nuna min wani alhaji ne a can Jos zai ba da miliyan kaza, ce duk wanda ya zo ba shi da ƙarfi kawai shi kenan, in an yi mai ma'assalam. Zai ba da miliyan kaza. Ya nuna min hard cover kuma na ga sunan alhajin. Eh, shi bai ɗauka zan iya duba. Ce a okay, ai kallo ɗaya ne, ni ma ɗan makaranta ne ai. Alhaji wane shi ke. Ce okay, kaga ko? Amma likitocin namu sai a hankali, masu maganin gargajiyan ma sai a hankali. Ya wai ka kawo 500,000 maganin gargajiya, 500,000. Mutum duk ya damu akan zai je gurin ka magani, bai yi ba fa. Na 10, Allah ya khulwa bimra'a. Okay, idan mace ce, ce to ki zo da mijinki mana. In zai mata tambayoyi ya zama ga mijinta yana gurin. To zauna mana alhaji, ke ma zauna mana, me yake damunki? Yi bayani. To kada ya zama daga shi sai ita. Wannan at-tabibul muslim muke faɗa fa, ba tabib ɗan ISKA ba irin shi ba fa. Wancan kaga shi wallahi musa ɗan ISKA, shi ya fi so ma ta zo ita kaɗai. Ce ta ina ne yake miki ciwo? To sai je lallatsa ta fa. To daga can kuma har wani abu ya zo ya faru, ko ya bata maganin da zai gusar mata da hankali. Duka 'yan iskan suna nan fa da yawa fa, 'yan iskan suna nan da yawa. Annabi sai ce la yakhluwanna rajulun bimra'a illa wa ma'aha zu mahram. Na 11, mura'atu ahwalil marda al maliyya inda kitabati dawa wa inda talabi takalifil ilaj. Yau ka dinga lura da marasa lafiyan, wannan talaka ne, to ya kamata mu sauƙaƙa mai. Maganin da za mu rubuta ai mataki mataki ne, akwai mai arha can, akwai na tsakiya, akwai mai tsada.
Kuma aikin kusan iri ɗaya ne, da na tsakiyar da mai tsadan duk iri ɗaya ne, kamfani ne kawai bambanta. To tunda kamfani ne kawai bambanta, zaɓa mai mafi sauƙi mana. Kai in ka je siyan magani zaka ji bambancin kuɗin. Ya wannan 15,000, wannan kuma ana iya siyar maka 2,500. Ja, to me bambanci? Ya ce kamfani ne kawai. Yawa kamfani, ya ku bani na 2,500. Mura'atu ahwalil mardal maliyya. Shi mara lafiyan ya yake? Talaka ne. To zaka ga wayansu, ka duba kaman asibitocin gwamnati, wa akwai social workers, su kawai aikinsu su dinga lura wai waye ba shi da ƙarfi. Su za su rubuta ma takarda a je a nema ma taimako. Su da kuɗinsu za su sa su taimaka mara lafiya. Yanzu ka je JUTH akwai social workers. Kawai aikinsu kenan fa, kawai su duba waye ba shi da ƙarfi, wa yake buƙatan tallafi, wa yake buƙatar a taimaka mai. Aikinsu kenan, kuma ana biyan su duk wata. Sai kaga wannan aikin yana da fa'ida sosai. As-sitru alal marda fala yufshi asrar al marda. Na 12, okay, mutum ya zo ba shi da lafiya, kar ka je kuma ka mai aiki, sannan kuma ka je kana ta maganganu, a ashe wane kaza kaza, a ashe wane cikin shi ba lafiya, ciki waye waye kaza kaza. Ka kama bakinka. Na 13, Allah ya takallama fi ma la ya'lam. Yau kar kai prescribing abin da baka sani ba fa. Amr ibn Shu'aib an abi an jaddi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man tatabbaba wa la yu'lamu minhu tibbun fa huwa daminun. Wanda ya zama da kanshi likita kuma ba a san ya zama likita ba, to zai biya. Ji wani irin ganganci a Najeriya, sai ce an ma mutum operation, wai an manta da aska a ciki. Wannan iskanci ne fa. Eh, kawai kira lauya kawai ka sa su a kotu. Ji sai a ce mutum ya mutu, wai me ya faru? Wai an mance da kayan aiki. An kayan aikin gidan kai? A'a, wai kayan aiki aka mance a cikin mutum. Ce a'a, a'a. Dalla irin wannan kawai a dinga samun lauyoyi, ku bar su da lauyoyi kawai. Kawai wannan za a kai su kotu ne kawai, shi ke high court. Kuma a samu shi alƙali mai zafi kawai. Sai aka kashe wannan ai kisa ne, ya kai ma kashe kawai kawai za mu yi. Kawai ya ga mai kashe ka kawai za mu yi, shi kenan. To kaga daga lokacin ma kawai sai ya zagonye. Wa a ce an mance auduga a cikin mutum, jifa jifa, almakashi a cikin mutum. Wace irin ƙasa muke ciki kenan? Number 14, ar-rifqu bil marda fi ta'amulihim ma'ahu, fi ta'amulihi ma'ahum. Yau shi ya zama yana tausasa, a ce ya kaifa siha, shafaka Allah, idhhab al ba's rabbin nas. Tab, a Najeriya kafin ka ji wannan, ai idhhab al ba's rabbin nas, sai dai dinga daka matsa kai. To me wannan, me kake nema ne kai? Me ne damuwanka? To kai ma likita, me damuwanka? Kai kadai ne likita? Kai mun magana a hankali mana. To yanzu mai shara ma tana daka maka tsawa. Mai shara, jifa shara fa, shara duka albashin 25,000. Ya kar ku shigo, kar ku shigo, kai kai, ce ke ke ke, dakata ma, ke ke. Don ka dan dakatar mata haka, ke ke, ya haka kuma, ke uskuti, shut up your mouth. To ka ji mai shara, mai shara. Inna Allaha yuhibbu rifqa fil amri kullihi. To musamman likita, bari zan ma allura, bismillah, idhhab al ba's rabbin nas washfi anta shafi, la shifa illa shifa'uk, shifa'an la yughadiru saqama. Annabi sallallahu alaihi wasallam, inna ar-rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu wa la yunza'u min shay'in illa shanahu. To zaka ma mutum abu kai mai a hankali, a sannu ko alhamdulillah, ya jikin, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hal. Ka ta ce alhamdulillah, alhamdulillah. Number 15, akwai as-sidq, gaskiya. Likita ya lizimci gaskiya, kada a dinga kama shi da wasu abubuwan da Allahul musta'an. Magani fake sai ya dinga ɗauko yana bawa mutane. Eh, alli fa, alli Ya je kawai a molding ɗin shi, sai a dinga ba mutane a matsayin paracetamol. Ce a alli sai ka ta shan maganin ka ga ba komai. Sannan kuma ya siffatu da al'amana. Wannan wa'insu daga cikin me kenan? Akhlaqut tabib al-muslim. To kaga ashe muna da jan ƙalubale a gaban mu ke. To Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi dunya wal akhirah. In muka zo sati mai zuwa sai mu kwale kawai daga nan har ƙarshen babin ke. Wasu hadisan sun gabata, kamar wancan hadisin, me yafi shigar da mutane aljanna? To ke taqwallahi da kyakkyawan ɗabi'a. Me yafi shigar da mutane wuta? Ke baki da farji. Ko wannan satin abin da suka sa a Sunna TV ke karatunmu na nan ukur aikin Suleiman. Kuma nawa kuka biya ne? Ko sisin kwabo. To kuma kafin karatunku ya shiga gurin, jan aiki ne fa. Amma kaga aikin Suleiman, alhamdulillah, ya ɗauka kuma an tura. Kuma kuna da karatuka da yawa gurin shi wanda kuma yana tura musu fa. To kuma ko ba ku san ma ya ake yi, ya ake yi a tura, ya ma mene, duk ba a sani ba fa. To kaga ya kamata a sani, gaskiya ya kamata a sani. Bayan Suleiman ya kamata dan ba su wani dogon takarda. Yawa, yaya me ya ake yi, yaya. In dai har karatunku ba ku sani ba har ya kai Sunna TV, ai alhamdulillah. Kuma ba yau suka ba shekaran jiya suka fara sa. Yau suna sa shi, in sun sa na filin su kuwa sai su ɗauko nan su sa. To Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi dal akhirah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.